Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Har kullum sunana Safiyanu Ibrahim, yau ma na sake dawowa. Ina so in miƙa godiyata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da wannan rana ta yau Juma'a. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah mun gode maka. Allah kai ne maɗaukakin sarki. Allah mun gode maka, muna godiya a bisa wannan rana. To, abin da sai a hankali. Wani abu na gani ya ɓata mini rai. Dole ne in tashi ni ma in ɗan tofa albarkacin bakina. Wani abu ne na gani a Kano ne, maybe something a Kano ko a Kaduna ne na gani. 'Yan yara 'yan ƙananu, ɗaya shekara 17, ɗaya 18, ɗaya babban su ne ma shekara 19, ɗayan kuma shekarar su 15. Wai sun yi kidnappers. Ha! Wani irin neighbor ɗinsu yaransa, to yaron shekarar 6 shi kuma, wai suka ɗauke shi a keke napep. Suka kai shi wani kango suka ɓoye shi kwanan shi 3, suka ce an ba su miliyan 5. Wallahi dududu ba wanda ya shekara 18, 19, 17, 16. Sai yaron wanda suka ɗauka ɗan shekara 6, wai a ba su miliyan 10. Ina za mu kai rayuwar nan? Wai ana tambayar ɗayan wai bai da jari ne, yana yin tela ne, to bai da jari, rayuwar nan sai a hankali, yana ganin abokanansa suna yin kwalliya shi baya yi. Dole ne sai ka yi kwalliya? Eh, ka nema a wurin Allah mana. Wai ka je kana kidnappers, ina za ka kai rayuwanka? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kamata iyaye ku kula da yaranku, mu kula da yaranmu. Duk wanda kuka gani da yaranku, to waye wancan? Ka san shi ba ka san shi ba, kar ka ƙara bin shi. Eh, ya kamata mu lura da yaranmu. Kiwo ne Allah ya ba mu, wallahi Allah zai tambaye mu. Ka gani? Amma ɗanka ya fita ko ƴarki ya fita baki sani ba ina ya tafi, baka sani ba, ina kika tafi baki sani ba, sai an wayi gari ko an yini ba a gan shi ba, kana hankali zai tashi a ce ina wane bai dawo ba. Tun ta farko baka tambaye shi ina ya je ba. Eh, ka ringa kula da abokanansa da waye nasa da movement nashi duk inda zai yi, ka ringa kula. Amma mu yau gashi nan, Allah na tuba, an haifi yaran, wani yana da yara 10, wani 20, wani 30, wani biyar, wani shida. Amma baka san yadda za ka kula da su ba. Why not thank God babansu ya fita da safe ya tafi neman abinci, maybe ba zai dawo ba sai yamma. To amma kai ma kana da haƙƙi a kanka. Ku ringa kula, ka san abokanan da yaronka zai bi, ka san mutanen da zai ringa bi. Mu kuma matasa ya kamata mu dawo cikin hankalinmu. Eh, arziki ya riga Allah ya rubuta shi, za ka samu ko ba za ka samu ba, Allah ya riga ya rubuta shi. To amma mu muna da hanzari, mu za mu yi arziki, muna so mu yi arziki lokacin bai ba. Ka gani? Wannan rayuwa ba ta yi ba. Ya kamata matasa, wallahi sana'a nan in Allah ya yarda in kana yin ta. Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi wa kasuwanci addu'a. Ka gani? Ɗan kasuwa ne kake, mai sana'a hannu ne, ma'aikacin aikin gwamnati ne, aiki kake a ƙarƙashin wani na gida ko na ofis, ka ringa yi wa Allah, ka ringa addu'a. Allah Ubangiji ya sa maka albarka a cikin wannan aiki da kake yi. Allah ya sa maka albarka a cikin wannan aiki da kake. A kwana a tashi in Allah ya yarda Allah zai sa maka albarka a cikin wannan aiki. Ka daina hango na sama da kai, na ƙasa da kai ya kamata ka ringa hangowa. Muddin kana hango na sama da kai to ba inda za ka je. Amma in kana hango na ƙasa da kai shine. Amma gaskiya ya kamata matasan mu a kula. Allah Ubangiji ya dawo da hankalin matasanmu. Wallahi wannan ɗan shaye-shayen da ake ne shine ke gusantar da hankalin matasanmu. Ya kamata mu dawo da hankalinmu. Allah Ubangiji ya shirya matasanmu. Allah ya shirya matasanmu. Allah Ubangiji ya ba su sana'a yi. Allah ya ba su sana'a yi duk inda suke. Allah Ubangiji ya kare su. Allah Ubangiji ya tsare su. Masu halayya irin na wa'yancan, Allah Ubangiji ka kare su. Su ma wadda suke yi, Allah Ubangiji ka kawo mana sauƙin abun nan. Allah mun sani duk abin da muka gani mu muka jawo kanmu. To Allah muna roƙonka, mun yi tawassuli da sunayenka masu kyau, mun yi tawassuli da siffofinka masu tsarki. Allah Ubangiji ka kawo mana ƙarshen wannan bala'i, wannan rashin tsaro da muke fama da shi na arewacin mu. Allah Ubangiji ka kawo mana sauƙin shi. Ya Rabbi Allah ka kawo mana sauƙin sa. Allah Ubangiji ka kawo mana sauƙin sa. Abubuwan da ke faruwa a ƙasar mu Najeriya, Allah Ubangiji ka kawo mana sauƙin sa da sauran ƙasar musulmai. Allah Ubangiji ka kawo mana sauƙin su. To saƙo ga matasanmu, jan hankali ga matasanmu, Allah ka shirya matasanmu. Wassalam. Na bar ku lafiya. Safiyanu Ibrahim nake. Bye bye.